Wanda ya kashe wani ko kuma yake da nufin zai kashe wani, in ya tabbata cewa in ya kashe wannan nan shi ma za a kashe shi, to ba zai kisa ba. Wanda yake da niyyar zai datsa hannun wani, in ya tabbata in ya datsa hannun wani shi ma za a datse nasa, to ba zai datse ba. Saboda haka idan wanda yake son kisan kai ya tabbatar in ya za a kashe shi, idan bai yi ba ifasa yin nan, to me aka samu? Rayuwa ta tabbata. Eh, to kenan a wannan mafhumi na wannan aya, ashe kenan idan da al'umma za su rayu ba za a yi aiki da wannan abin da Allah yake faɗa ba. Wanda zai kashe ya san in ya kashe ba za a kashe shi ba, to me zai faru? Zai yi kisa. An ga rashin rayuwa kuma ya tabbata. Shi ne abin da Allah ke gaya mana. Saboda haka a mulmule abin da wannan aya take faɗa mana cewa yanayin da al'ummar mu muka samu kanmu a ciki sauka ne daga wannan ayar. Mun yadda wanda ya kashe in yana da gata ba za a kashe shi ba. Kowa zai abin da yake so, wanda zai yanki wani, zai soki wani, zai zalunci wani, to ya san babu abin da za a yi masa. Saboda haka haka za a yi ta yi. Kun ga kenan maganar tabbatar rayuwa mun saki layinta, ta yi gabas mu kuma mun yamma.